Mugu suna ne mugu, har kullum sunan shi mugu. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta cika hannu da wani mutum da za a iya cewa mugun iri, wanda ya bar jihar shi, wato jihar Katsina, ya fada a jihar ta Kano, inda ya fashi da makami. Sun dai kama shi da bindigogi ƙirar AK-47 guda biyu da alburusai da kuma kuɗi kusan naira miliyan 5. Ga da yadda tattaunawar shi ta kasance da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda ta jihar Kano, wato SP Abdullahi Haruna Kiyawa, a lokacin da yake gabatar da shi ga manema labarai da sanyin safiyar yau.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Jama'a, assalamu alaikum. Rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ta yi gagarumar nasarar kama wani ɗan fashi da makami wanda aka same shi da bindigu ƙirar AK-47 guda biyu, harsashai guda 47 da kuma kuɗaɗe kimanin naira miliyan 4,986,000. Abin da ya faru shine ranar 5 ga watan 8 na wannan shekara ta 2024, da misalin ƙarfe 2 na tsakar dare, mun samu shigar da ƙorafi daga wani magidanci da ke zaune a garin 'Yan Daɗi, ƙaramar hukumar Kunci a nan jihar Kano, inda ya shigar da rahoto akan cewa wasu 'yan fashi da makami sun shiga gidansa da bindigogi wanda suka rufar masa kuma suka yi masa fashin kuɗi naira miliyan 15. A daidai wannan lokacin, duk da an dukufa domin tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan lokacin da ake fama da harka ta zanga-zanga, mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Salman Dogo Garba ya tada dakarun 'yan sanda tare da basu umarnin a yi ƙoƙari a toshe ko'ina, a tabbatar da an kama waɗannan ɓata gari da kuma samowa waɗannan bindigu da suke yin wannan fashi da shi. Wanda kuma a wannan rana misalin ƙarfe 6 na asuba jami'an 'yan sanda suka kai ga nasarar kama wato shugaban waɗannan 'yan fashi da makami mai suna Hassan Iliya, ɗan kimanin shekaru 35, da ke garin Alhazawa, ƙaramar hukumar Musawa, jihar Katsina, wanda aka kama shi a garin Tsanyawa daidai lokacin da yake yunkurin ya gudu akan mashin ɗin da aka gan shi a kai ya shiga daji da buhu a hannun shi. An kama shi, an danne shi, wanda bayan an riƙe shi aka duba wannan buhun da yake tare da shi, sai aka samu bindigogi ƙirar AK-47 guda biyu da harsashai guda 47, sannan kuma sai ga tsababa kuɗi naira miliyan 4,986,000 a wurinsa. Yanzu haka kuma an dukufa domin ci gaba da bincike a babban sashen binciken manyan laifuka da ke hedikwatar 'yan sanda Bompai a nan jihar Kano. Mai girma kwamishinan 'yan sanda yana kira ga al'umma a zamto masu kishin ƙasa, a guji duk wani abu da zai kawo rigima, rikici, fitina, ta da hankali na al'umma. Haka zalika kuma a ci gaba da kula da sa ido da inda aka wani motsi ko hanzari wanda ba da shi ba, ko kuma akwai zargi, a yi ƙoƙari a sanar a ofishin 'yan sanda da ke kusa, ko kuma a kira mu ta lambobin waya kamar haka. Akwai 08032419754, sai 08123821575, sai 09029292926. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. Mai sanarwa SP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakirin na 'yan sandan jihar Kano, a madadin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Salman Dogo Garba.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Nishaɗan.